Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya, to kai amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace 'yar kasuwa, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko mace bai yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, jama'a su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, jama'a su riƙa zuwa supermarket ɗinka siyayya, jama'a su riƙa zuwa inda kake sayar da motoci siyayya. Kana so jama'a su riƙa zuwa shagunanka na tireda, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da atamfofi, inda kake sayar da wayoyi. To kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, inda kike sayar da atamfofi, inda kike sayar da shaddodi insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai harkar kasuwanci kake saye da sayarwa shine aikinka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka sosai da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Kuma wannan sirrin namiji ɗan kasuwa za ka iya yi, mace 'yar kasuwa za ki iya insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. To wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, yauwa ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi. Bayan mutum ya tashi, to sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Haka namiji zai, haka mace za ki.
To bayan ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya sai faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi, jama'a, ciniki yayi ta zuwa wajena gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa su yi ta zuwa wajena siyayya. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ko mace ko namiji, mutum zai yi wuridin Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar 1700. Ana yin sa ne kullum 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin. To in dai mutum buɗi yake nema a wajen kasuwancinsa, so yake jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya, to mutum zai sha mamaki da yardar Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. Kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkan 'yan kasuwa ku yi ƙoƙari ku yi wannan sirrin ku ga abin ban mamaki da yardar Allah. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya mana nasara duniya da lahira. Bisa.